الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه. وبعد، أيها المسلمون، وأعدوا لما أمامكم وهو دخول القبر. قال النبي صلى الله عليه وسلم: القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار. رواه الترمذي. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أحدكم إذا مات أرد عليه مقعده بالغداة والعشي، إن كان من أهل الجنة فمن أهل الجنة، وإن كان من أهل النار فمن أهل النار، فيقال: هذا مقعدك حتى يبعثك الله يوم القيامة. رواه البخاري. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إني رأيتكم تفتنون في القبور كفتنة الدجال. رواه مسلم. إلا أن هناك خمسة أشخاص لن يعذبهم الله عز وجل في قبرهم وهم آمنون من فتنة القبر وأهواله. الشخص الأول من داوم على قراءة سورة الملك كل ليلة. فعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: ضرب بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم خباءه على قبر وهو لا يحسب أنه قبر، فإذا فيه إنسان يقرأ سورة تبارك الذي بيده الملك حتى ختمها، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هي المانعة، هي المنجية، تنجيه من عذاب القبر. رواه الترمذي. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن سورة من القرآن 30 آية شفعت لرجل حتى غفر له، وهي سورة تبارك الذي بيده الملك. رواه أبو داود والنسائي. الشخص الثاني من مات يوم الجمعة، من مات يوم الجمعة أو ليلة الجمعة. فمن مات في هذا اليوم أو في ليلته كان ذلك علامة على حسن خاتمته، ووقاه الله فتنة القبر. فعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من مسلم يموت يوم الجمعة أو ليلة الجمعة إلا وقاه الله فتنة القبر. رواه الترمذي. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات يوم الجمعة أو ليلة الجمعة أجير من عذاب القبر، وجاء يوم القيامة عليه دابئ الشهداء. أخرجه أبو نعيم. Wannan shine hudubar mu ta farko a yau. Godiya tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, baya da abokin tarayya. Na shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Tsira da aminci su tabbata gare shi, ga shi wannan bawa naka kuma manzon ka shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alahi da sahabban shi. Bayan wannan, ya ku yan uwa musulmi, ku yi tattali ga abin da ke gabanku, shine shiga cikin kabari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kabarin nan dausayi ne daga dausayin aljanna, ko wani rami ne ramin wuta. Wannan Tirmidhi ya rawaito wannan. An samo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda shi da Umar, cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce ɗayanku idan ya mutu za a gitta mashi mazaunin shi da safe da yamma, ana sha ga mazauninka, ga mazauninka, kowanne ne da safe da yamma za a nuna matsayin da za ka kake da shi. In kana min ahlil janna Fa min ahlil janna. In dan aljanna ne, a riƙa nuna maka gidanka nan aljanna, ga gidanka nan aljanna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa in kana min ahlin nar fa min ahlin nar. In dan wuta ne, sai an nuna shi gidan shi kuma a wuta. Fa yuqalu hadha maq'adaka, a ce wannan shine matsauninka har ranar za a yi tashin kiyama, har Allah zai ran da Allah zai tashi kana tashin kiyama. Buhari ya rawaito wannan. An samu daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni na gan ku ana muku fitina, ana fitina ku a cikin kabari. Akwai fitina a cikin kabari kamar fitinar Dajjal. Muslim ne kuma ya rawaito wannan. Sai dai akwai mutane guda biyar, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutum biyar Allah ba zai musu azaba ba a cikin kabarinsu, suna cikin aminci daga fitinar kabari da tsore-tsore da firgice-firgice na kabari, duka ba ruwansu da wannan. Wayannan mutane guda biyar, mutum na farko shine wanda ya dawwama yana karanta Suratul Mulki kowane dare, Tabaraka kowane dare, kullum yana karanta ko bayan an yi sallar isha'i kafin ya kwanta zai karanta Suratul Mulki. An samu daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma ya ce wani daga cikin sahabai ya je ya kafa hemashi, wato kamar rumfashi, sai kafa akan kabari, bai san cewa wannan kabari ba ne. Sai ga wani mutum a cikin inda ya kafa wannan rumfa tashi yana karatun Tabarakan lazi biyadihil mulku har ya kamata. Sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai ita ce mai hanawa, mai karewa, ita ce mai tseratarwa, tana tseratar da shi daga azabar kabari. Buhari a Tirmidhi ne ya ruwaito wannan. An ruwaito a ila daga Abi Hurairah, Allah kara mashi yarda, cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata sura a cikin Alkur'ani tana da ayoyi guda 30, ta ci tana ceto ga mutum har a gafarta mashi. Wannan sura ita ce Tabarakan lazi biyadihil mulk. Wanda ya ruwaito wannan Abu Dauda da Nisa'i. A wannan kafin ma mu wuce kenan, duk kun ga Tabarakan lazi biyadihil mulk, wani guri Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa zan so a ce kowanne daga cikin mutane na shi Annabi a ce kowa ya haddace wannan tabaraka. Jama'a, na san dai kowa ya haddace din sai yan kaɗan kila. In ma wanda bai haddace ba, don Allah, Allah taimake mu, ku mai da hankali da Allah a haddace, kai ta karantawa. Ina gaya mai, mun sani, kun sani, ana gaya muku tuntuni, kabarin nan fa in an jefa ba a dawowa. Wanda huɗu ya je bai dawowa, ya ji kenan. To kuma cikin kabarin nan aka ce mutum ya shiga cikin azaba, akwai daɗi? Babu daɗi. Saboda haka duk Allah a iya gashi Annabi ya tabbatar mana wannan hadisi ingantacce ne, shine ma kun ga na fakawa na farko a cikin wanda aka yi magana cikin mutum biyar wanda ba za a yi ma azaba ba a cikin kabari, wanda yake kullum yana karanta Suratul Mulk da dare kafin a yi bacci. Malamai su suna nan gudun nan, yawanci ƙwararru ne, sun iya suna yi, amma dai sai a ƙara da gaskiya ita yi. Allah ya shirya da mu. Sai mutum na biyu, shi kuma wannan sai mu fata mu ce Allah ya taimake mu, sai mu addu'a duk wanda ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a, wanda ya mutu a wannan rana ta daren Juma'a ko ranar Juma'a, to yana da alama ta cewa ya yi kyakkyawar cikawa. Allah ya ba mu irin wannan, Allah ya ba mu dama, Allah ka taimake mu mutuwa mutum da ban mutu ba, muna so mutu ranar Juma'a, in kuma mu samu wani muna neman shahada. Ai wato duk wanda ya mutu wannan, Allah zai tsare shi daga fitinar kabari. An samu daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma ya ce an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani musulmi wanda zai mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a face Allah ya kare shi daga fitinar kabari. Wannan Tirmidhi ne ya rawaito wannan. An samu haila daga Jabir, Allah ya kara mashi yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a za a kare shi daga azabar kabari. Zai zo ranar tashin kiyama a kai shi akwai stamp tare da shi irin na shuhada.
Akhrajahu Abu Nu'aym. To Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu samu mutuwa ranar Juma'a, Allah ya sa mu shahada, Allah ya ba mu shahada. Na'am. الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وبعد. أيها الناس، وعن إياس بن بكيرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من مات يوم الجمعة كتب له أجر شهيد ووقي فتنة القبر. الشخص الثالث من مات مبطونا. المبطون هو من مات بسبب داء في بدنه. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات مريضا مات شهيدا، ووقي فتنة القبر، وغذي وريها عليه رزقه من الجنة. رواه ابن ماجه. وما بقي سيأتي بعد إن شاء الله. اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. Huɗubar mu ta biyu, godiya tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, ba da abokin tarayya. Na shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. A tsayuwa da amincin Allah su tabbata ga wannan bawa naka, manzonka shine Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da alayen shi da sahaban shi. Bayan wannan, ku yan uwa musulmi, an samu daga wani bawan Allah, wani sahabi Iyas bin Bukaira radiyar Allah ƙara mashi yarda, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu ranar Juma'a nan dai da muka faranta a can, to yana za a ba shi lada irin na wanda ya shahada. Kun ji, duk wanda ya mutu ranar Juma'a za a ba shi lada na shahidi, kuma za a kare shi daga fitinar kabari. To sai mutum na uku. Mutum na uku shine wanda ya mutu yana ciwon ciki, ciwon ciki ya kashe shi. Me ciwo, me mabuduna? Shine wanda dai sababi ne, yana da wani ciwo a cikin shi, ciwon cikin ne yasa har ya mutu. Saboda haka an so hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya kara mashi yarda, ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya mutu bai lafiya irin wannan, to ya mutu shahidi, za a kare shi, a kiyaye shi daga fitinar kabari, za a ciyar da shi, ga kuma sannan yana jin kanshi, bayan kanshi kuma yana zuwa mashi arzikin aljanna, ana ciyar da shi. Allah ya ciyar da mu, Allah ya ciyar da mu. Wanda ya rawaito wannan shi kuma Ibnu Majah. To abin da ya rage, mun samu mutum uku kenan, sauran su kuma insha Allah sai nan gaba za mu kawo su. Allah ya yi mana gafara, Allah ya mawalidai na gafara da dukkan muminai da maza da mata. Allah ya gafarta ma musulmi maza da mata, rayayyu nasu daga kuma matattu, wato da rayayyunsu da matattunsu. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.